Ya inganta cikin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa: ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, faman lam yastati fa alayhi bis-sawm, fa innahu wija'un. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace: ya ku taron matasa, duk mutumin da ke da hali a cikin ku to yayi aure, domin auren shine aghaddu lil basari, shi yafi tsarewa dangane da idon mutum. Duk yadda ka kai da ɗabbaka ayar baya, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, duk yadda ka kai ga ɗabbaka wannan aya ta hanyar in ka ga mata da ba taka ba ka kauda kai, ko ka sunkuyar, ko ka kalli gefe ta wuce, wannan ma ta zo ta wuce ka kauda kai, wannan ta zo ta wuce ka kauda kai, ka ga wancan a hoto ka haɗiye yawunka ka kauda kai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka yi aure ya fi baka daman kau da kai ɗin, innahu aghaddu lil basari, sannan wa ahsanu lil farji, ya fi ba wa farjin ka kariya daga barin afkawa cikin sabon Allah. Duk yadda kai ƙoƙarin wurin kare farjinka ta kowace kusurwa, to yin auren yafi, yin auren yafi. Duk shan kanwa, duk shan Lipton da lemun tsami, wani har yana da zubin sa na musamman a gurin mai shayi, da ya zo ya zauna sai ya ce: mai shayi, zuba min, kai dai ka san zubi na, zubi ne irin na marasa mata. Da haka Lipton huɗu ake sa masa da lemon tsami guda biyu, wai duk dai dan ya danne sha'awar kar ta taso. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yin aure shine ahsanu lil farji, shi yafi tsare farjinka daga barin zina. Saboda haka wannan yana ba da daman cewa iyaye su fahimci duk wani kariya da za su iya ba wa 'ya'yansu mata, to idan fa ba aure suka musu ba lokacin da suka kai aure, to wannan kariyar na wacin gadi ne, baya zama wa kariya na hakika. Aure shine kariya na hakika. Shi yasa ya inganta daga Ali ibn Abi Talib, wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace: salasul la tu'akhirhunna, ga wasu ababe guda uku ya Ali, kar ka yadda ka jinkirta su. Na farko yace: aljanazatu idza hadarat, sallar jana'iza in ta zo ba a jinkiri, ayi maza maza a kai gawa. Na biyu yace: was-salatu idza uqimat, sallah idan an mata iqama to kuma ba a mata jinkiri, nan take ake buƙatar a yi ta. Sannan na uku yace: was-sabiyya idza wajadat kuf'a, ya mace idan ta samu mai aurenta, matuƙar ya mace ta samu mai aurenta, to kuma kar ka yadda ka jinkirta. Wannan hadisi malamai sun ce yana daraja ta hasan. Imam al-Qurtubi, Imam Tabarani shi ya rawaito hadisin. Wannan na nuna mana cewa lallai ba a jinkirtar da ya mace a lokacin da ta kai shekarun da ya dace aurar da ita kuma ta samu mai aure. Dan wannan hadisin na da goyon bayan wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum. Lafazin wa ankihu umarni ne Ubangiji ta'ala yayi. Wasigatul amr al-mujarrada min al-qara'in taqtadi al-wujub. Dukkanin siga ta umarni na cewa ayi, matuƙar babu wata karina da take da alakanta cewa umarnin ba na dole ba ne, to umarnin ya zama dole in babu karina. To kuma wannan umarni ne wanda babu karina ta tare da shi. Matukar ya ta kai lokacin da ya dace a aurar kuma ta samu wanda yake buƙatar aurenta, to kar a togace da wani dalili daga cikin dalilai, ko na ci gaba da karatu, ko dalilin sai ta hada haddan Alkur'ani, ko ba a yi saukan Islamiyya ba, ko kaza, ko kaza. Duk wani bid'a da aka dora wadda ake yi na hidimar kuɗi, to sai a kau da shi, a yi maza maza a aurar da ita. Kar a ce ai babu kuɗin da za a yi mata kaya, a kai ta yadda take, a sauƙaƙa, a yi abin da ya sauƙaƙa. Kar a ce a'a, ai ga wani dalili daga cikin dalilai da za a jinkirta. Saboda halin da ake ciki a yau, akwai wasu 'yan matan da ake jinkirta auren su wai gurin jiran maza. Sai a ce ai wanda zai aure tan bana bana ya samu jami'a, zaka sai a yi haƙuri a jira tukuna sai ya kammala digiri, sai ya samu aiki. Zaka tana zaman jiran yayi digiri ne ya samu aiki, wai yanzu mijin ake jira. Sannan kuma tana kai komo, ta je ta dawo a gaban mazaje. Sannan wasu ma ba a iya tsare ta daga barin yin fira da wasu mazajen, haka maza za su zo suna kiranta, ana tattaunawa da ita. To Allah bai ce ayi haka ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa yayi wanda bayi da halin da zai yi aure to fa alaihi bisawm, kawai ya riƙa yin azumi. Don mutumin da ke azumi yakan takaita a lokacin da yake azumi ta hanyar sabon Allah. Shi yasa da watan Ramadana zaka samu masu sabon Allah sun takaita, saboda azumin da ake yi yakan gina wa mutane imani. Shi yasa Allah yake kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna, sai ya kawo lafazin takawa a ƙarshe.
Ashe azumi yakan gina wa mutum takawa, takawarka yakan sa ka nisanci haramun. Wannan yakan baka daman ka iya kare kanka na wacin gadi kafin lokacin da Ubangiji ta'ala zai wadata.